Waɗanne hanyoyi ne, waɗanne dabaru ne ake bi wajen isar da waɗannan saƙonnin? Saɓanin na da wanda sai an jira jarida ta buga labari ko sai an jira gidan talabijin ko gidan rediyo lokacin su na yin labaru ya yi kana a isar da wannan saƙon. A wannan lokaci na yanzu, na'urorin zamani na sadarwa sun iya sanya a iya watsa labarai a lokacin da abubuwa suke faruwa. Wannan yana faruwa ne ta hanyar na'urorin zamani kamar su kwamfuta, kamar su kyamara da su waɗannan mobile phone. Su ne na'urorin da ake yin amfani da su wajen isar da saƙo a lokacin da abu yake faruwa. A waɗancan lokutan, ko dai babu kwamfutocin da waɗannan kayan aiki, ko kuma ƙwarewa a wancan lokacin ba ta kai kamar yanzu. Amma yanzu ci gaba na zamani ya kawo ana iya amfani da su kwamfuta da su kyamarori da su mobile phone domin isar da wannan saƙo. Mafi sauƙi na amfani da isar da saƙo a yanzu shine ita wannan waya ta hannu. Wannan waya ta hannu. A cikin wayoyin ma ba kowace ce take yin wannan saƙon ba. Sai waya wadda ake kira Android ko iPhone ko iPad. Amma waya wadda ba wannan ba, kamar su Nokia, 'yan ƙananan wayoyi, su ba za a iya amfani da su a isar da wannan saƙon ba. In ma za a iya yi, to akwai taƙaitawa ainihin wajen abin da za a iya yi. Amma idan wayar iPad ko iPhone ko Android, to shi kusan babu iyaka ga irin saƙon da za a iya aikawa cikin ɗan ƙaramin lokaci. Ɗan ƙaramin lokaci wanda bai wuce minti 1 ko ƙasa da minti 1, saƙo ya isa ga dubban jama'a. Kamar su waɗannan wayoyi idan suka fito daga kamfani, ba lallai ne su iya yin aikin da kake buƙata. Sai ka sanya musu